الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraronmu a wannan tasha mai albarka, tashar Afirka, Kanatu Afirikiya, tasha da take watso muku al'amura na addinin Musulunci kai tsaye. Muna roƙon Ubangiji ya karɓi ibadanmu a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan na wannan shekara mai albarka 1433. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Idan ba a manta ba, taken maudu'in, taken wannan ganawa tamu shine al-infaqu fi sabilillahi, ciyarwa saboda Allah, wanda kuma ya gabata a cikin jerin ganawa huɗu da suka gabata. Mun faro daga bayanin menene ma ma'anar ciyarwa da kuma abin da wato manufofin ciyarwa ɗin saboda Allah, wanda kuma muka tike zuwa ayoyi da suke bayani akan mahimmancin ciyarwa da kuma fa'idojin da ke cikin wannan ayoyi. Har yanzu dai muna cikin gonar ayoyin Alƙur'ani da suke bayani akan ciyarwa. Za mu ci gaba da kawo ayoyin tare da bayanin kaɗan daga cikin ma'anoninsu da fito da wasu daga cikin hikimomi da kuma bayanin abin da za mu iya ɗauka a matsayin fa'ida a cikin wannan ayoyi mai albarka. Jiya mun tsaya a ayar suratul Hadid, yau kuma za mu tashi a ayar suratul Hajji, mu ji mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa. Allah yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا القول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تأوي به الريح فتخطفه الطير أو تهوي به الريح من مكان سحيق. Ubangiji ya ce wa azzin fin nasi, da Annabi Ibrahim yake lokacin da ya gama gina Ka'aba, sai Ubangiji ya umarce shi ya ce ya tafi kan Jablu Abi Qubais, wanda yake nan ɓangaren Safa da Marwa kenan a yanzu. Ya ce hau ka yi shela ka gaya wa mutane bil hajji su zo su ziyarci wannan ɗaki ziyara ta ibada. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, idan na yi musu magana ta ya sauti na zai isa zuwa gare su bayan wasu ma ba a halicce su ba? Sai Allah ya ce, kai ka isar mu, kai za ka yi sautin, mu kuma za mu isar zuwa gare su. Shine Bahaushe yake cewa Allah ya kira ne, ma'ana Allah ya hore masa tafiya aikin haji kenan. Allah ya ce in ka kira ya atuka rijalan, za su zo maka rijalan a ƙafa, duk nisan wajen za su zo a ƙafa. Da an yi lokacin da ake zuwa hajji a ƙafa, mutum zai shekara da shekaru yana tafiya, ya yada zango a nan, sannan ya tashi a nan, har ma ya aure ya hayayyafa, da ƙarshe dai har sai Allah ya kawo shi aikin hajji. Ya tuka rijalan ai rajilin mashin, za su zo maka tafiya a ƙafa, za su yanki burtali duk nisan waje. Wala kulli damirin, kuma za su zo maka akan dukkan abin da ake hawa na dabba a ramar da shi. Ai ala kulli markub, Nan hikima sai Ubangiji bai ce wa ala kulli jamalin ko wa ala kulli naqatin ko wa ala kulli baghalin aw baghalatin ko wa ala kulli farasin ba, saboda Allah ya san cikin iliminsa akwai lokacin da za a yi abubuwa da yawa da ake hawa domin zuwa aikin hajji, kamar jirgi da sauransu, wanda hanya tafarki ne na zuwa aikin hajji, ba wai su ne ibadar ba. Wa ala kulli damirin ya'tina, su wa'annan dabbobin da ake hawa din, ya'tina za su zo maka. Shi ba a ce ya'tuna ba, saboda ba da mutane ake ba, lamirin yana koma kan dabbobi ne. Min kulli fajjin amiqin, daga dukkan wata hanya mai nisa, duk inda take za su zo maka. Me za su zo yi? Liyashhadu manafi'a lahum, domin su zo su shaida abubuwa masu amfani da za su koma zuwa gare su amfanin kasuwanci, sabawa da mutane, kyaututtuka, abubuwa da yawa. Da yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi, kuma a cikin aikin hajjin su ta ambatan Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Nau'o'i na ambatan Allah da yawa, Safa da Marwa, tawafi, kamar yadda Nana Aisha take faɗa cikin ingantaccen hadisi, ma ju'ila tawafu bil baiti wa ramyul jamarat was sa'i bayna safa wal marwa illa li iqamati dhikrillah wa yadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. A bisa abin da Allah ya azurta musu na dabbobi na ni'ima da suka zo da su domin yankawa, domin neman Allah ya ba su ladan yin wannan aikin da suka aikata, ko kuma domin fansa ta fidiya da aka sa su sai. Ubangiji ya ce to idan suka yanka alamar min bahimatil an'am ko wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin, a cikin wa'ansu kwanaki sanannu, su ne kwanakin Mina, alama razaqahum min bahimatil an'am, sai Allah ya ce fakulu minha, in kun yanka hadayar ta ku ci mana, a yanka a soya maka hanta a baka kaci, a baka naman kaci, ba laifi ba ne. Wa at'imul ba'isa, kuma ku ciyar da mutumin da yake cikin talauci, alfaqir wanda yake mabukaci, ko alba'isa wanda ake bin sa bashi, bashi da halin da zai iya yankan, ko alba'isa wanda yake cikin damuwa, damuwa ma bata bashi ya samu damar da zai yanka ba, alfaqir wanda yake mabukaci kuma talaka. Thumma liyaqdu tafathahum, sannan sai ku ƙarasa ragowar ayyukan aikin haji, ko bayan kun yi abin da ake kira tahallul, kun je Muzdalifa, kun je Arafat, kun zo Muzdalifa, kun zo kun yi jifa, jifan farko kun je, sannan kun gangara, wato kun yi dawaful ifada, kun to iqdu tafathakum, ku cire dattin da ke jikinku na gashi da dadewa da kuka yi ba ku yi wanka ba. Wal yufu nuzurahum, thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, sannan in mutum yayi bakance kaga shikenan sai ya cika bakancensa. Wal yatawafu bil baitil atiq, kuma ku je ku yi dawafi, ku ta dawafi kuna kewaye ɗakin Allah kuna neman yardar Ubangiji. Hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi, kuna wato masu a zalika. Ubangiji ya ce wannan bayani da muka yi muku haka yake. Wa man yu'azzim hurumatillahi, wa'annan abubuwa duk abubuwa ne masu alfarma a wajen Ubangiji. Duk wanda ya girmama abubuwa masu alfarma na Ubangiji, to fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan ma fa shi yafi masa alkhairi a wajen ubangijinsa, shine ma kadai abin da ke da alkhairi, domin waninsa ba alheri ba ne. Allah ce wa uhillat lakumul an'am, kuma ku tuna mun halatta muku al'an'amu, dabbobin gida, raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta muku a cikin Qur'ani aka ce muku bai halatta ba, kamar wacce aka shaƙe ta ta mutu, ko wacce aka soke ta da ƙaho ko da mashi ta mutu, ko wacce aka jefo ta daga sama ta mutu, ko kuma wacce namun daji suka murƙushe ta suka fara cinye ta ta mutu, ko wacce ta mutu da kanta. Allah ya ce fashtanibu rijsa min al-awthani, ku guji ar-rijsa, wato datti, min al-awthani, datti irin na gumaka, wajen bauta gumaka ba ƙaramin datti ba ne, najasa ce, kazanta ce, babban laifi ne. Washtanibu qawla zur, kuma ku guji ƙarya, ku bauta Allah hunafa lillahi, kuna masu tsayawa dodar akan tafarkin Allah, ghaira mushriki na bihi, ba masu shirka da shi ba.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya kasa da yin shirka kuwa, to fa ka'annama kharra minas sama'i, kamar ya jifo kansa ne daga sama, fatakhtafuhu at-tayru, in yaso tsuntsaye su tsatsage naman sa cinye, au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, ko iska ma ta jefa shi can wani waje mai nisa da zai mutu ba wanda ya san shi. To a nan kaga wa at'imul ba'is al faqir, akwai kwadaitarwa cikin wannan gagarumin aiki, kuma an san kana ibada, duk da haka aka ƙara kwadaitar da kai akan cewa kai wata ibadar, shine ciyarwa. Wannan ayan na nuna mana cewa lallai ciyarwa na ɗaya daga cikin manyan ibadu, ta yanda ba ma ƙyale ka ba har kana aikin hajji an sake neman ka yi ta. Sai wata ayar a cikin suratul hajj da aya ta 36, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر. Allah ya ce walbudna, ka duba yanzu raƙuma da muka ce muku ku yanka a lokacin hadaya da layya, ja'alnaha min sha'airillah, mun sa su ne a matsayin alamomi na girmama Ubangiji da kuma mutunta Ubangiji, ba wai don muna buƙatar nama ko wani abu ba. Ubangiji ya ce in kun yanka ɗin bin sha'airillah lakum fiha khairun, kuma akwai alheri a ciki, ku yanka ku samu lada a wajen Ubangiji, sannan ku yanka ku ci nama, hankalinku ya kwanta, zuciyarku ta yi fari sakamakon kun isar da abin da Ubangiji ya ce muku ku yi. Allah ya ce fadhkuru smallahi alaiha sawafa, lokacin da aka jera raƙuman sahu sahu za a yanka su ko za a soke su, to a ambaci sunan Allah lokacin yankawar. Fa idza wajabat junubuha, in aka soke su suka faɗi ƙasa, Ubangiji ya ce fakulu minha, ku ci naman in kun dafa kun soya, wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da alqani'a, mutumin da ya wadatu gaburan ya zo ya roƙa saboda jin kunya da karamci, ba zai iya zuwa ya roƙa ba, shi da halin yin layya kamar yadda yake faruwa a gidaje da yawa. Wal mu'tar, da kuma mutumin da ya fito ya wato ya cire kunya izo ya roƙa ya ce dan Allah a taimaka mishi, ya bijiro da kansa ya ce da Allah a taimaka mishi. Fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Allah ce kadhalika, irin haka ne, sakharna halakum la'allakum tashkurun, muka hore muku domin ku yi mana godiya ta hanyar aikata abin da muka ce. Allah ce kuma lan yanala Allah luhumuha, in kun yanka ta jininta ba zai tafi zuwa ga Ubangiji ba, wala dima'uha, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, jinin da kuma naman ba zai je zuwa ga Allah ba, Allah ba ruwansa da jinin, ba ruwansa da naman, walakin yanaluhu taqwa minkum, shi abin da yake so wannan takawar da kuma sada umarnin da ya ce ku abin da Allah yake so kenan, kuma shine zai isa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ita ma tana nuna mana mahimmancin ciyarwa, wanda mutum yana tsaka da aiki na ibada ma kuma aka ce ya ciyar, shine aikin hajji ko kuma lokacin layya. Sai wata ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin suratul Zariyat, bayan ya gama gaya mana 'yan wuta kuma sai ya zo 'yan aljanna, ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fi as-sama'i rizqukum wa ma tu'adun. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. يا الله، الله يتي إن المتقين للي ما ستقوا في جنات وعيون، سنة cikin gonaki ranar alkiyama da aljannatai da idaniyar ruwa masu bulbulowa masu banƙaye. Akhidhina ma atahum rabbuhum, suna karɓa abin da Allah ya ba su na daga falalolinsa da ni'imominsa a cikin aljanna. Allah ce innahum kanu qabla dhalika muhsinin, dama tuntuni sun kasance suna kyautata wa mutane, suna yi wa Allah biyayya kamar yana kallon su, domin kamar suna ganin shi, domin sun san ko ba sa ganin shi yana ganin su, suna da haƙuri. Allah ya ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un, saboda tsananin ihsaninsu da bautarsu ga Allah kaɗan suke bacci da daddare. Wabil asharihum yastaghfirun, da rana kuma ko kuma da in kuma in gari ya kusa wayewa, asuba ta kusa yi, shikenan sai su koma su ta istighfari. Can suna ta sallah, nan kuma suna ta istighfari. Allah ya ce to wannan tsakaninsu da Allah kenan, domin kuma tsakaninsu da bayan Allah? Sai Allah ya ce wa fi amwalihim haqqun, ba su wadatu da ibada kawai ba, bal a cikin dukiyarsu sun ware wani haƙƙi na tilas a kankin kansu, sawa'un zakka ko kuma haƙƙi na ciyarwa na taimakawa. Lissa'ili, ga wanda izo ya roƙa ba sa hantararsa suna bashi, wal mahrum, da wanda aka haramta mishi ma ba zai iya zuwa ya nema ba, ko kuma mutumin da bashi da komai ko da bai zo ya nema ba kwata-kwata. To kaga a nan ashe wannan ba karamar ibada bace ba kenan, wannan na ɗaya daga cikin ibadar yan aljanna wanda za su shiga aljanna. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu a cikin su. To muna nan dai kan ayoyin mu sai aya ta 16. Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin suratu An-Nur, yace wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Ubangiji ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagware waɗanda ba su da aure cikinku, wasalihina kuma waɗanda suke nagari, min ibadikum, sawa'un cikin bayinku ne maza, wa ima'ikum da mataye. In yakunu fuqara, in ma talakawa ne kuna ji musu tsoron cewa ba su da abin da za su riƙe aure, yughnihimullahu min fadlihi, lalle tabbas in dai sun sa Allah a gaba kuma sun bi hanyar neman arzikin Allah zai wadata su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim, domin Allah mai yalwar baiwa ne kuma mai yalwar falala ne kuma masani ne a bisa halin da suke ciki, ya san wanda ya tsarkake zuciyarsa domin shi, da haka kuma zai bashi. Allah ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, lalle waɗanda kuma ba su da damar da za su yi aure, ba su yi aure ba, to su yi ƙoƙari su kame kansu gaburan faɗawa cikin halaka, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, su yi haƙuri har zuwa Allah subhanahu wataala ya wadata su wato Daga falalarsa. To sai Ubangiji ya ce wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum. Sannan bayinku da suke neman ku yi musu mukataba, a zo a zauna a yarjejeniyar cewa zan yanta ka daga nan zuwa shekara 5, ka tara min naira miliyan, ka tara min miliyan 1, sawa'un na naira ko na saifa ko na irin kuɗin da kake amfani da su. Ce zan ina so sai ka bani kaza zuwa kaza, ka je ka nemi kuɗinka, in ka tara min kuma na yanta ka. To fakatibuhum, kakka ce a'a, in ya nema ka rubuta masa ɗin domin ya samu ya aure shi ma haifi 'ya'ya. In alimtum fihim khaira, in dai kun gane cewa akwai alheri a cikin yin haka. Wala in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. In kuma sun nemi a ba su kuɗin da za su biya sadaki za su yi aure, ku ba su daga cikin abin da Allah ya hore muku. Shi wannan ciyarwa ne fi sabilillahi. Ma'ana kenan ciyarwa ba lallai sai ga mutumin da zai ci abinci ba kaɗai. Wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kada ku tilastawa bayin da suke ƙarƙashin ku mata cewa lallai su je su yi zina. In aradna tahassunan, gashi kuma suna son su kare kansu, su katange kansu. Da can sai mutum ya tura bai wasa ta je ta yi zina ta samu masa kuɗi, wata ba ta so amma sai ya tilasta mata. To a nan wai koda tana so ma ai haƙƙi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan gwaninta ce ta magana. Gashi kuma akan samu wasu su ce ba sa so din amma a tilasta musu. Allah ce to litaftagu ardal hayatid dunya wa man yukrihunna, wai kawai kuna yin haka ne dan neman wani abu na rayuwar duniya. To wanda duk ya tilasta musu to fa ya sani cewa ya yi babban laifi. In bai tuba Ubangiji subhanahu ta'ala zai taimaka masa. In kuma a da yayi kafin saukar da wannan hukuncin to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Allah ya sa mu dace. Sai aya ta 17, Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa laisal bir, wato biyayya ga Ubangiji ba ita ce kamar yadda kuke zaton cewa an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, ka juya alqibla kai sallah shine kadai biyayya ba ga Ubangiji. Eh, wannan ma biyayya ne, babbar biyayya, amma walakin albir, cikakkiyar biyayya shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah cikakken imani, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wal kitaba, yayi imani da littattafan da aka saukar, wan nabiyina, ya yadda da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, kuma sannan ya ciyar da dukiya ala hubbihi, gashi yana son dukiyar. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne shi ma, an haɗa shi da imani da rukunan imani gaba ɗaya. Wa ya ciyarwa? Zawul qurba wal yatama wal masakin, ya bawa ƴan uwansa da kuma marayu da miskinai waɗanda suke gajiyayyu, ba su da halin da za su iya ciyar da kansu ko suna da shi ba zai ishe su ba, da wanda yake kan tafarkin tafiya, sawa'un ko karatu yake ko kuma tafiya ne guzurinsa ya yanke, wasa'ilina, da waɗanda suke zuwa su roƙa ma, kakka hantare su, wafin riƙabi, da kuma 'yan tabayi, ɗiyan tabayi ka bayar ka je ka ɗiyanta su, ko kuma ka je ka ƙwato wanda aka kama su aka kulle su a wajen hukuma ba tare da haƙƙinsu ba. To da sauran dai abin da aya ta faɗa a nan ma shi ma za mu ga ƙaramin muhimmanci ba ne a wannan aya ta bayar dangane da abin da shafi ciyarwa. Sai aya ta gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi wa walidun wa ma walad laqad khalaqna al-insana fi kabad أيحسب الإنسان أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة Ulaika ashabul maimana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mutum ne wai zai ce ahlaktu malan libada, na kashe kuɗi, na yi kaza, na yi kaza. To me amfanin ka kashe kuɗi, ka yi gida, ka sai abin hawa, ka sai kaza? A yahsabu an lan yaqdira alaihi ahad, yaqulu ahlaktu malan libada, ayahsabu an lam yarahu ahad. To tunani yake rayuwar tasa haka za ta kare, ba wani mai ganin shi, Ubangiji baya kula da shi, bai sanya masa mala'iku ba. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa to ayahsabu an lam yarahu ahad, alam naj'al lahu aynain, ba muka sanya mai idanu guda biyu ba, wa lisanan, ga harshe, wa shafatain, ga labba biyu, wa hadainahu najdain, muka shirya da shi tafarki guda, muka shirya da shi tafarki ta farko, hanyoyin da zai buga na alheri, ga wacce ba ta alkhairi ba. To Ubangiji ce falakta hamal aqaba, in so yake a gane yayi gwaninta, dan me ba zai kutsa hanyar da take ta dutse ba mai wahalar shiga? Shine sai a san ya burge. Wa ma adraka mal aqaba, ka san wace hanya ce mai wahalar shiga? Allah ya ce fakku raqaba, shine ka cire abin da kake da shi na kuɗi, ka yanta baiwa, ka yanta wuyaye, ka yanta bawa. Mutum yana cikin bauta, ka ba da kuɗi, kamar yadda Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yadda a gare shi wa Bilal da sauransu. Au it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqraba, ko kuma a lokacin da ka san mutum yana jin yunwa ka ciyar, musamman ka ciyar da maraya wanda yake kusanci da kai, sawa'un ko kusancin gida ko kusancin dangantaka. Au miskinan za mataraba, ko kuma wanda yake gajiyayye mai ƙarancin abin hannu wanda yake cikin talauci. Thumma kana min alladhina amanu, a wata qira'a ta Aliyu Kisa'i, aw at'ama fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha matara thumma kana min alladhina amanu. Sannan kuma dama wanda ya haka mummuni ne, dan ba a karɓa aikin kafiri. Wata waso bis sabri, kuma yayi haƙuri, wata waso bil marhama, ya tausaya wa mutane. Ula'ika, waɗanda suke wannan, ashabul maimana, su ne 'yan aljanna. Allah ya samu a cikin su. To waɗannan ayoyi da kuma aya ƙarshe da Ubangiji subhanahu wata'ala yake kushe munafukai, ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yaɗu al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Munafukai ba sa kwadaitarwa a bisa ciyar da miskinai, mummunai ne kadai suke yi kenan abin da aya take nufi. Da wannan muka kawo ƙarshen wato jerin gwanan ayoyin da suke magana akan ciyarwa, ba wai dan sun ƙare ba. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin abin da ayoyin suka umarce mu da shi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Sai kuma in Allah ya kai mu za mu haɗu a halka ta gaba, a fitowa ta gaba, ganawa ta gaba, wanda a nan kuma za mu ji waɗansu abubuwan da suka shafi wato wannan maudu'i mai matuƙar albarka. Da fatan Allah ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.